نبينا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itqanul Qur'an da ke unguwar Kwana Jaba a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Juma'a, nawa ne ga wata? 16? 16 ko? Na musulunci? 16 na? A tsakanin su kwana 11 ne. 16 ga watan Jimadal Akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatun littafin mu na al-usulu thalatha. Kuma wannan shine darasin mu na takwas a cikin wannan littafi. Qala al-musannif thaniyan, abu na biyu, bayanu usul thalatha. Bayanu usul thalatha, bayani kan akan al-usul al-thalatha. Qala al-musannif rahimahullah, mawallafin littafin Allah ji kansa da rahama, ya ce fa idza qila laka, idan aka ce da kai, mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, menene asalai guda uku waɗanda suka wajaba akan ɗan adam ya san su? Akwai wasu asalai guda uku da ya kamata a ce wato mutane zama wajibi akan ɗan adam ya san su. Faƙul, sai ku ce ma'rifatul abdi rabbahu wa dina. Na farko dai shine ma'rifatul abdi rabba, bawa ya san ubangijinsa. Shine abu na farko, bawa ya san ubangijinsa. Na biyu, wa dina, bawa ya san addininsa. Wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sannan bawa ya san annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan shine abin da ya inganta hadisi za a yi ma tambaya a kansu. Na ɗaya, ubangijinka. Na biyu, addininka. Na uku, annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qila lak, idan an ce da kai, man rabbuk, wane ne ubangijinka? Faqul, sai ka ce, rabbi Allahu alladhi rabbani, ubangijina shine Allah wanda ya halicce ni, wanda ya halicce ni, ya mallake ni, yake gudanar da al'amurana. Wa rabba jami'al alamin, sannan ya halicci dukkan sauran halittu, kuma ya mallake su, kuma yake gudanar da al'amuransu, bi ni'matihi, da ni'imarsa. Wa huwa ma'budi, shine abun bautata, laysa li ma'budun siwaku, banda wani abun bauta in ba shi ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu baki ɗaya. Domin al'alam shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba yana cikin alam. Malam ya ce wa kullu ma siwa Allah alam, duk abin da ba Allah ba, wa kullu ma siwa Allahi alam, duk abin da ba Allah ba to wannan su shi yana cikin alam. Wa ana wahidun min zalika al'alam, kuma ni ɗaya ne daga cikin wannan alam. Da haka idan mun kalli hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma ashabu sunan, dan da hadisi na cikin Musnad na Imam Ahmad, Abu Dawud ya fitar da hadisin a kitabu sunna, kamar yadda Imam Nasa'i ya fitar da hadisin a kitabul Janaiz. Haka hadisin ya zo a cikin Al-Mustadrak na Hakim. Hakimun Naisaburi ya ce hadisi ne sahihi ala shart shaykhain. Zahabi ya mai muwafaqa. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in da kuma Tahdhibus Sunan an nakanto cewa ya inganta hadisin, Albani ma ya inganta hadisin a cikin Ahkamul Janaiz. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin halin da mamaci zai shiga idan an shigar da shi kabari.
A cikin jawabin da manzala sallallahu alaihi ya ce shi bawa wa ya'tihi malakani fayujlisani. Mala'iku guda biyu za su zo gurinsa sai su zaunar da shi. Fa yaqulani la, sai su ce da shi man rabbuka? Fa yaqulu rabbi Allah. Waye ubangijin kai? Ce Ubangiji na shine Allah. Fa yaqulani la, za su ce da shi ma dinuk, menene addininka? Fa yaqulu diniyal islam, sai ce addini na shine musulunci. Fa yaqulani la, sai su ce da shi ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, wannan mutumin da aka aiko shi a cikin ku, ana nufin manzala sai salama, to wane ne shi? Fa yaqulu, sai bawa ya ce huwa rasulullah, sai ya ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulani wa ma yudrik, sai ce me ya sanar da kai cewa manzon Allah ne? Fa yaqulu, sai ce qara'tu kitaballah fa amantu bihi wa saddaqtu, na karanta littafin Allah, na yi imani da shi kuma na gaskata. Anan na gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya aiko mu. Muna gane ha? Wata a riwayar Jarir sai ya ce wannan shine faɗin Allah ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Ma'ana Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana su take tabbatacciya. Da manzo Allah ya faɗa ya ce istaghfiru li akikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu alhana yus'al. Annan manzo Allah yana ana sa mutum a kabari zai ce istaghfiru li akikum, ku nema wa dan uwanku gafara, was'alu lahu at-tathbita, ku nema masa tabbata, fa innahu al'ana yus'al, yanzu a tambaye shi. Fayunadi munadin minas sama, sai mai kira zai yi kira daga sama, an kad sadaqa abdi, zai ce bawa na yayi gaskiya. Fa afrishuhu fil janna, kuma shin fada gidan min aljanna, kuma shin fada daga cikin shimfidar aljanna. Waftahu lahu baban ila aljanna, ku buɗe masa ƙofa zuwa ga aljanna. Wa albisuhu min aljanna, ku bashi tufafin aljanna, ku same tufafin aljanna. Da haka fayatihi min rawhiha wa tibiha, da haka abin daɗin aljanna da kanshin aljanna sai zo. Wa yuftahu lahu fiha madd albasar, za a buɗe masa iya ganin idansa. Amma kafiri shi za a dawo mai da ransa. Wa yatihi almalakani fayujlisani, za a kawo masa mala'iku su masu zaunar da shi. Fa yaqulana, za su ce man rabbuk, baya Ubangiji ka? Fa yaqulu ha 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 la adri. Fa yaqulani lahu ma dinuk? Fa yaqulu ha ha la adri. Fa yaqulani ma hadha ar-rajul alladhi bi'itha fikum? Fa yaqulu ha ha la adri. Kaga dole tambayar shi ta kita bai sani ba, bai sani ba. Fa yunadi munadin min sama, sai mai kira zai kira shi daga sama, an kadaba, wannan fa ƙarya yayi. Fa afrishuhu minan nari, kuma shimfida daga wuta, shimfida za ta zama wutar jahannama. Wa albisuhu minan nar, ku sa mai tufafin wuta. Waftahu lahu baban ila nari, ku buɗe masa ƙofa zuwa ga wuta. Daga nan fayatihi min harriha wa sumumiha, da idan wutar, I'm sorry, da bakin wutar da zafin wutar za su ringa zo masa. Wa yudayyaqu alaihi qabra, kaga wancan an buɗe mai kabarin sa iya ganin idansa. Muna gane ha? Wa yuftahu lahu qabrahu madda basari, to shi kuma wannan za a takura masa, a matse shi hatta a cikin kabarin sa, hatta taktalifa fihi adla'u, har sai kasusuwan sa sun ringa saba, wannan su shigo nan, wannan su shigo nan, saboda tsabagen matsi. To wannan ita ce tambayar da mutum zai ansa a ranar kabari, da haka dole ka santa. Kuma ita wannan tambayar ba wai zafin kai ne yake sa a ansa ta ba. A'a, in kai wa Allah, in ka bautata wa Allah zaka iya ansa ta. In ka manzon Allah da'a zaka iya amsa ta. In kai addinin musulunci yadda yake to zaka iya ansa. Amma ba yadda zaka iya amsawa in dai ba kai abin da shine ya kamata ba. Ba za ka iya amsa ba. Da haka abin da zai sa ka amsa wannan tambayar na farko shine kai imani da Allah, ka bautata masa shi kadai. Na biyu, kai imani da manzo Allah sallama, kai masa biyayya shi kadai. Na uku, kai addinin musulunci yadda yake, ba cakuɗe cakuɗe, ba garwai gaure. Qala al-musannif, mawallafin littafin ya ce, fa idza qila laka bima arabta rabbak, idan aka ce ma wani dalili ne ka gane cewa akwai Ubangijinka, ka gano lalle kana da Ubangiji, me dalili? Fa kul, sai ka ce bi ayatihi wa makhluqatihi, da ayoyinsa da kuma halittunsa. Nan aya guda biyu ce, akwai ayatun kauniya, akwai ayatun shar'iyya.
Muna gane ha? Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Iya daga cikin ayoyin Allah da zaka lura da su shine dare da rana da dare da yini da rana da wata. Wa min makhluqatihi, a cikin halittunsa kuma za a ga cewa akwai as-samawati sab'u wal arduna sab'u wa min fihin. Akwai sammai bakwai, akwai ƙasai bakwai da abin da ke cikin su, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah ta'ala: wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa da za ku lura da shi ku gane Allah ɗaya ne, shine dare da yini da kuma rana da wata. Amma la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kada ku yi wa rana sujuda, kada ku yi wata sujuda. Me yasa? Saboda akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, to ku yi su ma bayi ne daga cikin bayin Allah. Duk wanda yake bawa ne na Allah ba a bautata masa, Allah kaɗai yake bautawa. Sai ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujuda ga Allah wanda ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance ga Allah kaɗai kuke yin bauta. Da haka idan yanzu da wani zai zo ma sujuda ka yadda ka cancanci amma sujuda, to ka zama kafiri, domin ka ɗauki sifar Allah ka ɗora kanka. Muna gane? Wa man yaqul minhum inni ilahun min duni zalika najzihi jahannam. Duk wanda ya ce shi abun bauta ne ko bayan Allah, to wannan za mu saka mai da wutar jahannam. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Lalle Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki shida. Thumma stawa 'ala al-arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Yughshil laylan nahara, ma'ana yakan sa dare ya lulluɓe wuni, wuni ya lulluɓe dare. Ana cikin dare sai ga rana, ana cikin rana sai ga dare. Shine ma'anar yughshil laylan nahara. Yatlubuhu hafitha, yana neman su yi haka din da gaggawa. Sai ya ce washamsa wal qamara wan nujuma, da rana da wata da taurari, musakhkharatin bi amri, an hore su ne su aiki a duniya da umarnin Allah. Ala, ku saurara, lahul khalqu, halittu gaba ɗaya na Allah ne, wal amru, gudanar da al'amuran na Allah ne. Tabarakallahu rabbul alamin. Allah, sunan Allah ya albarkatu, shine ubangijin halittu baki ɗaya. Wannan shine rububiyya. Na farko Allah ke halitta, shi yake mallakar halitta, shi yake gudanar da al'amuran halitta. Bayan ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal ard, a can ƙarshe sai ya ce, kaga nan shi ya halitta kenan. A can ƙarshe sai ya ce ala lahul khalqu, ai ala al khalqu lahu. Ku saurara, halittun nan duka na Allah ne, mallakarsa ne. Wal amru, haka gudanar da al'amuran halittan ma lahu, nasa ne shi kadai. Kaga shi Allah ke halitta, shi yake mallakar halitta, kuma shi yake gudanar da al'amura na halitta. Subhanahu wataala. To a wannan malamai suke cewa wannan an yi istidlali ne da ayatul kauniya da kuma ayatul shar'iyya dan ya zanto cewa an tabbatar da cewa lalle Allah madaukin sarki ayoyi ne da suke nuna wanzuwar Allah Tabaraka wa ta'ala da samuwarsa. Domin ba yadda za ka ce yini da dare wa yake yin sa, dole ka nemo wanda yake yin sa, kuma shine Allah. To idan mutum ya kula da wannan, so ya ga cewa yana kulawa da dokokin Allah, yana kulawa ubangijin da ya wannan halittun, lalle ya cancanci a bautata masa. Ko ba iya wannan ba, hatta wa fi anfusikum afala tubsirun, a cikin kan kuma akwai ayoyi da suke nuna muku cewa akwai Allah. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Kaga wannan aya ce. Ya kai dan adam, me yake rudarka game da Ubangijinka mai karamci, wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya tsara kai, daidaita ka ta surar da ya ga dama, annan haka ya halicce ka subhanahu wataala. To kaga wanda ya ma wannan ai bai kamata ka ringa bata masa ba. Shi yasa wani ya ce fa ya ajaban kaifa yusal ilahu am kaifa yajhaduhu jahidu. Wai abun mamaki, ya mamaki na, Ta yaya za a ringa sabawa abun bauta? Ko kuma ta yaya za a ringa Musa, mai musawa zai Musa Allah? Walillahi fi kulli tahrikatin wa fi kulli taskinatin shahid. Ma'ana Allah a duk cikin wani abu da yake motsi da wanda baya motsi, akwai shaida da take nuna cewa akwai Allah a ciki. Shi ya halicce su. Dan ba za su ringa yin wannan abun su kadai ba. In kaga abu yana motsawa, yake motsa shi? Allah. In ga mutum kaga abu a tsaye, wa ya tsaye da shi? Shi yasa ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin komai da komai in ka duba akwai aya da take nuna cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne. Lalle in kai nazari za ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala lalle shi kadai ne. To wannan su ne tambayoyi da ta yadda zaka san Ubangijinka da kuma irin tambayoyin da zaka ansa. Qala al-musannifu, mawallafin littafin rahimahullah ya ce, war rabbu, Allah wanda ya halittar nan, huwal ma'budu, to shine wanda ya cancanci abota masa. Shi yasa malamai suke cewa da Allah ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ana Allah shine wanda ya shimfida muku ƙasa, ya gina muku sama, ya zubo muku da ruwa, yake fitar muku da abinci da kayan marmari. Sai Allah ya ce kada ku sanya wa Allah kishiya alhali kuna sani. Kada ku yi wannan. Yasa malamai suka ce al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqu bil ibada. Duk wanda ya halicci waɗannan abubuwan shi kadai, to ka sani shi kadai ne ya cancanci abota masa. Shi sa Abdurrahman ibn Nasir Sa'di a cikin tafsirinsa bayan karanta wannan ayar sai ya ce hada amrun amun li jami'in nas. Wannan umarni ne da ya game dukkan halittu gaba ɗaya. Wa huwa al-ibadatul jami'a, shine bautawa Allah wacce ta tattaro limtithali awamirillah, riko da umarnin Allah, wajtinabi nawahihi, da kuma nisantar abin da Allah ya hana, wa tasdiqi khabri, da kuma gaskata dukkan labarinsa. Da haka ba wanda ya cancanci abota masa sai Allah. Shi yasa Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah shi kadai cancanci abota masa. Wa dalilu, dalili shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wadanda kuka imani, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bautata wanda ya halicce Ubangijinku. Kaga tunda ya halitta to shi za a bautatawa. Ɗanka yanzu ba halitta sa kai ba, amma su kuke dukkan umarninka ya bi, dukkan hannunka kuma kai ya bi. Ya hannu da hannuwarka, ya kuma umartu da umarninka. Shi ba halittar sa kai ba, Allah ne ya so ya halicce shi ta tsatsanka. Amma wannan Allah ne halittar gaba ɗaya. Ka ku shi kadai cancanci abu da ta masa. Shi sa Allah ce ku buɗe ta Ubangijinku allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, walladina min qablikum, ya halicci wanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaquna, ko ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Was samaa bina'an, sannan ya sanya muku sama ta zama gini. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan ya sauka muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Daga nan ne Allah ya fitar muku da tsirrai da abinci da kayan marmari daga wannan ruwan, dan ya zama rizqan lakum, ya zama arziki, ya zama abinci a gare ku. Amma Allah dai muku wannan abu ɗaya ce karku, ya ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir a cikin tafsirin sai ya ce al-khaliqu li hadhihi al-ashya'a huwa al-mustahiq, aw li hadhihi al-ashya'i huwa al-mustahiq lil ibada. Wanda ya halicci wannan abubuwan, ya gina sama, ya shimfida ƙasa, ya gina sama, ya saukar da ruwa, ya ba da abinci, to wannan shi kaɗai ya cancanci abota ta masa. Muna gane ha? To kuma wannan shine za ga shine rigimar mu da kowa. Shine rigimar mu da kowa cewa Allah kaɗai za a bautata, ba za a ringa ɗaukan wani abu na Ubangiji subhanahu wataala ana kaiwa bayi ba. Yasa lokacin da aka wani shehi addu'a wannan sujada, A shekarun baya muka fito muka ce ba daidai ba ne. Ba a ɗaukan abin da yake na Allah ne a je a bawa bawan Allah. Ba a yi. Domin in ka je lahira tambaya uku ce ba wahala. Amma in ka yi aiki da ya dace da ita a duniya. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Ko ma za ta kula ala hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Me za ka faɗi game da wannan mutumin da aka taso shi da shi a cikin shine manzala salama? Tambaya uku ce. Kuma ita wannan tambayar ba wai tsabai ba in tambayar makarantar boko bace da aka zo na kai ta karatu, kai ta karatu, ka haddace, ka je ka rubuta. A'a, ita aikin ka ne zai sa ka iya amsa. Ka kadaita Allah da bauta, shikenan. Muna gane? Saboda Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan su ba sa yin imani da Allah sai sun hada da shirka. Da yawan mutane za ga mutum musulmi a riga amma yana shirka. To musulmi za a gani amma je yana roƙon wanda yake cikin kabari. Wannan shirka ne. Shi wanda yake cikin kabarin da yana biya wa wani buƙata, me yasa bai biya tasa ba? Ai baya so ya mutu. To ya kai mutu? Baya so. Kaga ba zai iya biya kansa buƙata ba. Wanda zai iya biya mutane bukatunsu shine wanda baya bacci, baya gingedi, baya mutuwa. Amma duk wanda zai iya mutuwa ko zai iya yin bacci ko zai iya yin gingedi, buƙatar kansa ma ba zai iya biya ba, balle ya biya mata ka. Shi ko Allah, shi sa Allah ya ce wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara akan Allah a wanda baya mutuwa. Shi Allah baya mutuwa. Amma duk wani dan adam da ka sani, kullu nafsin dha'iqatul maut. Shi sa zaga annabawa suna mutuwa, waliyai suna mutuwa, malamai suna mutuwa, masu kuɗi suna mutuwa, ɗalibai suna mutuwa, shugabanni suna mutuwa, talakawa suna mutuwa, ƴan iska na mutuwa, mutanen kirki na mutuwa. Amma Allah ne kadai baya mutuwa. Ɗaya kenan. Bayan wannan, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi Allah bai bacci, bai gangadi, balle ma har yi bacci. To wannan yasa dole ne idan a zo a karantar da mutane wannan tauhidin su fahimci cewa ga abu kaza haƙƙin Allah, ko annabawa ba a ba su haƙƙin Allah. Shi yasa za ga a cikin suratul Tauba da Allah ya ce walau annahum radu ma atakumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu wa rasuluhu min fadli inna ila Allahi ragibun. Wannan ayat tana da gaba guda huɗu. Gaba biyu za ga Allah ya hada hadda manzon Allah sallallahu alaihi a ciki. Amma gaba biyu Allah shi kadai yasa bai sa annabi sallallahu ba, dan a nan gurin ba za a sa kowane annabi a ciki ba. Walau annahum radu ma atakumullahu wa rasuluhu, da sun yadda da abin da Allah ya ba su da manzansa. Ashe Allah yana bayarwa, annabi yana bayarwa. Amma sai malamai suka ce Allah yana bayarwa ta hanyar azurta bayi. Allah yana azurtawa ta hanyoyi da dama. Akwai kasuwanci, akwai ganima, akwai fai'u, akwai kaza. Shi kuma manzo sallama yana bayarwa ne a cikin abin da Allah ya azurta shi, ko daga fai'u ko kuma daga ganima. An gane? Amma arziki na gaba ɗaya ba wanda yake bayar da shi sai Allah. Fabtagu indallahi rizq. Kaga nan ma aka ku nemi arziki a gurin Allah kawai. To Allah yana bayarwa, manzo Allah yana bayarwa. Amma wa qalu hasbunallah, sai suka ce Allah ya isan mana. To nan gurin ba a ce wa rasuluhu ba, dan nan ana magana tawakkali ne. To ba a tawakkali ga kowa sai ga Allah. Annabi sallallahu alaihi Allah ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai wannan annabi, Allah ya ishe ka kuma Allah ya ishi mu'minai. Ma'ana Allah ya ishe ka ka dogara da shi, mu'minai ma Allah ya ishe su dogara da shi. Shi sa Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a wuta, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan da suka je yaƙin Uhudu suka fara yin nasara, da ƙarshe aka yi musu garaga. Ai bayan na an ce innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan cewa mutane sun tare da ku, ku ji tsoron, sai ya ƙara musu imani. Kuma suka ce Allah ya ishe mana mu dogara da shi. Madalla da Allah a matsayin abun dogara. Isa annabi sallama a ƙarshen suratul Tauba an Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah ya ce fa in tawallaw faqul hasbiyallah. In kun juya baya kun kin imani, to ni Allah ya isan mun da dogara da shi, ba ruwa na da ku. An gane? To wannan yasa muke ta rigima da su. Saboda mu ba mu yadda a ringa ɗaukan abin da yake na Allah ba ne. Misali yanzu kana nan, Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka gaya musu ba wanda ya san gaibu a cikin sammai ko ƙasa sai wa? Sai Allah. Sai ya zo a ce ma ga wani shehi, ga wani wani, ga wani waye, shi ma ya san gaibu. A wannan ai ba gaskiya ba ne. Ba za mu yadda da wannan ba. To duk rigimar da ana yi to akan wannan ne. Shi yake tayar da kowace rigima wannan tauhidin. Ba za su yadda a kaɗaita Allah ba. Za su ce ma suna yin tauhidi, in sun tashi sai wai rigimar mu da su akan salatin annabi ne da la ilaha illallah da istighfari. Kuma wannan ba shine wajen rigimar ba. Mun yadda da la ilaha illallah, kun yadda da ita. Mun yadda da istighfari, kun yadda da shi. Mun yadda da salatin annabi, kun yadda da shi. Amma ku gaya mana wani salati kuke yi. Ai manzo Allah ya koyar da salati kuma shi ake yi wa. Ya koyar da salatin da aka yi masa. Shin kuna da salatin da yafi nasa ko ba ku da salatin da yafi nasa? Anan ne muke da rigima da mu. Mun ce na annabi ya fi na kowa, ku kuma kun ce kuna da wanda yafi na annabi. Allah ba za a yi rigima ba. La ilaha illallah nan kun ce ko mutum ya faɗe ta zai je yayi komai, ba ta da wani sharadi. Mu ko mun san cewa la ilaha illallah tana warwarewa kamar yadda alwala take warwarewa. Domin ba haka me yasa malamai suke yin babu ridda? Ai ridda warware la ilaha illallah ne. Wa man yartadin minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafir. Duk wanda ya ridde bar addini ya zama kafiri. A shana warware imani a dawo kafirci. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Kaga ana yin ridda kenan a ba'adi, to riddan shine warware la ilaha illallah. To ku ko ku yadda ana warwarewa ba. Wanda daga cikin sai ce Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na. Kaga wannan magana ai kafirci ce. Wani zai fito ya ce salatul Ibrahimiyya ya salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya. Kaga wannan magana kafirci ce. To a irin wannan muke rigima da ku. To kuma ka san su yan bid'a dama a irin wannan rigima ba su da hujja. Saboda hujja shine Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Shine hujja. To ba su da wannan. To kawai abin da za su iya yi ma shine daga ƙarshe kawai su danganta ka zuwa ga hukuma. Shine kawai abin da za su iya yi. Wanda kuma ita hukuma idan ta fahimta wannan ba rigimar ta bace, saboda rigima ce da hujja ce take warware ta. Ba wai a ce za a yi wa wani barazana ko kuma a ce za a ɗauki mataki a kansa ba. To kaga abin ya zama kenan akwai mutumin da yake bayanin addinin gaskiya da wanda bai addinin gaskiya, wanda bai addinin gaskiya ya kawo ƙararsa, to da in za a yi adalci sai a nemo malamai daga kowane ɓangare, in daga duniya ma ɗaya wasu dan a samu zaman lafiya. An gane me dalilin ku? Menene standard na hujja a musulunci? Menene hujja a addini? Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, wannan shine hujja. Ko kai aka bayani zaka yadda a maganar Allah ba kuskure, maganar manzo Allah sallallahu alaihi ba kuskure, sahabbai ba su haɗuwa akan kuskure. To sai aka ce to abin da ya tabbata a gurin abin da Allah ya tabbatar a matsayin addini, manzo Allah ya tabbatar, sahabbai suka tabbatar, wannan shine zai fi zama addini da tabi'u tabi'in. To da wannan za a zo a tattauna, da wannan ake da komai zai tafi. To amma su abin da yan bid'a suke kadai shine su je su sai bari suka Ahlus sunna wajen hukuma. Wannan shine abin da ya faru da case din Malam Lawan. An kai shi shura ma, yayi wa shura bayani, a lokacin shura sun gamsu. Amma daga baya 'yan ɗariƙa suka fito suna faɗa wani maganganu daban, wanda har na ji wanda daga cikin su yana bayani yau. Wannan bayanin nasa shi kaɗai zan warware. Sai yake cewa wai an yi ƙuri'a, su daga ɓangaren su 23 sun ce Malam Lawan yayi su'ul adabi, mu kuma daga ɓangaren mutane 13 sun ce bai yi su'ul adabi ba. Da haka ba a iya samun matsaya ba. A'a, ku fito ku gaya mutane gaskiya. Lokacin da aka yi zaman shura kun ji ko ba ku ji ba? A ina aka ce Malam Lawan yayi kuskure? Abinda shura suka ce ya kula da harshen sai ya kaza ya kaza ya kaza. Malam ko bai ba kowa haƙuri ba. Kawai abin da Malam Lawan ya ce an canja masa magana.
Wasu ma ba su ji ba, an tunzura su. Yace amma abin da yasa suka tunzura shine sanda suke manzo Allah sai salama. Yace tare da an canja mai zance an tunzura su, to in wannan tunzura da aka musu ya sa sun ji damuwa, to Allah ya wuce zuciyarsu. Ba abin da ya bayani kenan. Amma shi wanda yake bayani sai ya ce wa an yi ƙuri'a kaza kaza, ba wata ƙuri'a da aka yi. Da aka zo zaman shura na ƙarshe, ni na je zaman shuran, ni na je, da na je na ɗaga hannu zan yi magana, wani malamin su shehi shehi ya ce a'a, ba zan yi magana ba, kuma yana da hujja. Hujjar da ya faɗa hujja ce. Ya faɗi wani malami daga ɓangaren su ya ce ba zai zo ba, ya turo wakili, sai aka ce babu wakilci. Da haka wannan malamin bai zuwa saboda bai da lafiya, kuma ba a karɓi wakilinsa ba. Kaga ni ma bai kamata in je in wakilci ba, tunda ni ma wakilci na zai. Sai ya ce akan wannan ba zan yi magana ba. Na tashi na ce ba zan yi magana ba, ya ce to, na ce to salamu assalamu alaikum, kawai na fita ne tafiyata. Amma abin da aka yi daga baya da muka ji wanda aka yi shine, tun kafin wannan taron wallahi da 'yan kwanaki mun ji labarin cewa sun ce ai tunda sun fi mu yawa to za su ce a yi ƙuri'a. Wannan shine abin da suka tsara. Da zan so sai in ce wane ya gaya wane, wane ya gaya wannan, sannan magana ta zo gurin mu. Tun kafin su yi magana ƙuri'ar an gaya mana abin da suke so su yi kenan. Me yasa? Saboda a cikin shurar su suka fi yawa. Ko mu fahimta, Malam Lawun ba abin da yi dan ko a zaman shura ba a tabbatar mai da cewa yayi laifi ba. A nan ne ya kamata a tabbatar mai yayi laifi, ya karɓi laifinsa, in hukunci za a mai daga nan sai a mai hukunci. Amma a nan gurin ba wanda ya ce yayi laifi. To mutumin da bai yi laifi ba, dama asalin rigimar nan inda kowa zai fahimta, magana ce akan yana karanta Jawahirul Ma'ani kuma yana bayani akan shehunansu. Me hujjar da zai gaya muku wannan shine, ana cikin wannan gwagwarmayar mun gamu da wasu daga cikin su su huɗu. In suka ji ni sun san mun yi magana nan da su. Wani daga cikin su ya ce mun, Malam Isa, wannan maganar da Mallam ya faɗa, inda kai ka faɗa da ba abin da zai tashi, amma dan shi ne ya faɗa. To kaga ba annabi za ka kare ba kenan. Me yasa in ni na faɗa ba zai zama tashin hankali ba, in ko Malam Lawan ne ya faɗa zai zama tashin hankali? To da ƙarshe dai muna cikin magana, ka san dole in mutum akwai magana a ran sai ka ji. Wallahi wani daga cikin sai ya ce, Malam Isa, daga Malam Lawan to sai kai. In mun gama kai Malam Lawan gurin hukuma, to kuma kai za mu kai gurin hukuma. Ni ne next target. To haka nan ba annabi ake so a kare ba. Ba annabi ake so a kare ba. Wannan shine ya haifar da wannan rigingimu. Muna gane ha? Kuma ta inda za a gane ba wai annabi ake so a kare ba. Kwanan nan wani abu ya taso wanda yaran mu suka zo bayan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu. Wasu daga cikin yaran mu suka fito suna yin murna. Muna gane ha? To ba murnar su za a kalla ba, me ya jawo suka yi murna? Mu kuma ba wai goyon bayan su muke ba, wanda mu iya musu magana mun musu magana. Amma tambaya a nan, aka kawai suka fara ko an yi musu? An yi musu. To kaga in hukuma adalci take so ta yi, lokacin da waɗancan suke yi sai a kamo su. Amma in aka ƙyale waɗancan, mu kuma namu suke aka ce za a kama su, to definitely wannan an saba doka, domin section 42 ya hana discrimination. Kuma wannan kuma kai duk wani in wani yayi laifi baka mai komai ba, wani ya zo yi kace za ka yi masa wani abu, to a nan gurin an samu discrimination. Kuma constitution a section 1 yayi magana cewa shine sama da kowane doka. Constitution yayi magana cewa duk wani shugaba sai yayi aiki in accordance with the provision of the 1999 constitution. Sai ka yi aiki da wannan. Dole ne. Sannan duk wata doka constitution shine gaba da ita. Doka constitution a 42 ya hana discrimination. Tambayar da zaka yi sai case din kama Baffa Hotoro ya zo. Baffa Hotoro ina da alaka da shi ta aqida. Ahli sunna ne shi, ni ma ahli sunna ne. Da haka ɗin nan muna da alaka da Baffa Hotoro domin ahli sunna ne. Iya abin da aka faɗa ka ce shi in ya zo wa'azi yana zage-zage, kuma wannan zage-zagen shi za a yi ƙoƙari a hana shi. To da haka da Dahiru Usman Bauchi ya rasu, Baffa Hotoro ya fito yayi maganganu.
Na je Ghana, mun je Ghana ni da Mallam Tarayim. Malam Sani Alhamidi ya je Ghana, wanda sun haɗu da Baffa Hotoro, dan shi ga amma Baffa Hotoro ya zo. Malam Abdullah ya je ya dawo. Baffa Hotoro ya ji labarin na zo Ghana, ya zo har ɗakin hotel ɗina. Na fito muka shiga mota muna magana, ya kafa kyamar sai yana bayani, ya ce Malam Isa kai ma kai bayani, ni ma ne bayani. Kowa zai ga ya faru. To kuma daga baya sai muka ji an ce a kama shi. Asali sai aka ce gwamna ne ya ce a kama shi. Ina da hanyar da zan bincika wajen gwamnati. Gwamnatin Kano ba ta da alaka da cewa a kama Baffa Hotoro. Babu. To kaga da Allah ko dai hukumar farin kaya ke son kama shi ko ta 'yan sanda in jita jita ta tabbata. To kaga mu jan hankalin da za mu shine dole za mu faɗi wannan. Abin da za mu faɗa shine lokacin da Dr. Idris ya mutu, kai duk lokacin da wani malamin mu ya mutu sai an yi masa cin mutunci. Gumi ba abin da faɗa akan Gumi ba, cewa shi kaza ne, mahaifinsa ma ya fi shi wannan. Sama Ismaila Idris a rinka ce mai Ismaila Iblis. Malam Jafar a ce mai ɗan ta'adda, a ce mai ɗan daba, Albani a ce mai ɗan ƙwaya, a ce duk sun mutu mushe. Balle kuma Idris Abdulaziz muna da videos da yawa da waƙa da aka yi cewa kafiri ne, mushe ne, kaza ne. Mutane duk ɗan ɓangaren ɗariƙa suka gama yin wannan, ba abin da aka yi musu. Duk wani mai rajin kama ɗan adam ba wanda ya kama su. To kaga in gaske ne cewa za a kama Baffa Hotoro, ai dan uwanmu ne ahli sunna, amma ba ma tare da shi cikin zage-zagen su da waɗansu abubuwan sa, ba ma tare da shi. Amma tabbas aqidar sunna muna da alaka da shi, dan uwanmu ne. Da na dawo daga Lagos, bayan na je Ghana na sauka a Lagos, da na dawo daga Lagos na yi wata hira da wani gidan rediyo na AMC, sai na ce ni shawarar nake bayarwa ba wai a kama Baffa Hotoro ba ne, a'a, a kira 'yan ɓangaren mu da suke wannan zage-zagen, a kira 'yan ɓangaren 'yan ɗariƙa da suke wannan zage-zagen, a jawo juna kunne, a dakatar da wannan abin, hukuma ta shiga, DSS ta shiga, police ta shiga, gwamnatin Kano ta shiga, a daina wannan abubuwan. Saboda me? Ita murnan mutuwa kama cire wani hukuma dan kayi murnan mutuwar wani, ai murnan banza ce. In kayi murnar baban wani ya mutu, kai ma babanka zai mutu. In kayi murnar mahaifiyar ta mutu, kai ma mahaifiyarka za ta mutu. In kayi murnar malamin wane ko shehin wane ko shugaban wane ya rasu, kai ma naka zai rasu. Kaga ko in har za ka zo ka ci mutunci, kai wulakanci, ka ce kafiri ne, mushriki ne, to kai ma baka da amincin ran da naka yi mutu ba za a yi ma ba. Kuma ni na san bana buƙatar sai na ce ƴan can ɓangaren su suka fara. Kuma har yanzu bu su ɗaya bisa uku ƴan ɓangaren bu su ɗaya bisa ukun su ba. Ba fa ina goyon bayan su ba ne, amma dai wannan shine Genesis. Shi sa Allah a cikin littafin sai ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha aduwan bighairi ilm. Allah ya hana ku zagi gumaka, duk da gumaka ta daraja gare su, amma sai Allah ya ce kada ku ringa zagin ababan bautar su su kafirai. In kuka zage su sai su zo su zagi Allah. Da haka ma in ka zagi malamin wannan sai zo ya zagi malamin ka, in ka zagi baban wannan sai zo ya zagi mahaifinka. Menene hanyar denawa? Shine kowa ya girmama muqaddasat na wani. Wani yana girmama wani, to ƙyale shi, ko ba za ka girmama shi ba kar ka ci mutuncinsa. Yadda yan ɗariƙa suke ji da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wallahi haka ahli sunna suke ji da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Da haka in ka zaga musu da Idris Abdulaziz, to wanda ba su da fahimta a ciki su ma za su zo su zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko ka zagi Malam Ja'far, ko Albani, ko Gumi, ko Ismail Idris, ko Jingir, ko Balalo, ko Kabiru Gombe, ko ma ba ka sani, to kai ma za a zo a zagi naka. To kaga a nan gurin in dai hukuma za ta yi adalci, to ko dai a kama su duka, mun gane, ko kuma a ƙyale su duka a zo a ja musu kunne. Wannan shine abin da muke kira zuwa gare shi, kuma ba za mu daina kira zuwa ga wannan ba. Muna gane wannan ita ce rigimar. Wannan ita ce rigimar. Da haka in hukuma za ta shiga, to ta shiga ta hanyar da ta dace. Duk wani abu da hukuma za ta yi wani ɓangare, to ɓangaren abin da zai kalla shine An rena shi, an tsane shi, shi ake so a ciwo mutunci. Da kuma ita dokar Najeriya tana da yawa. In kayi abu kaza, za a yi ɗaukan doka ta ɓangare kaza. In ka ce kaza za a yi, sai a je a bi doka, dokar ta ba da dama kuma a yi kaza, sai a yi. Da alamun gano nan? Allah ta'ala ya shirya da mu. Wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha mithlu al-islam wal iman wal ihsan, nau'o'in ibadu da waɗanda Allah ya umarni da su, kamar yin musulunci, kamar imani, kamar ihsani, kamar wa minhu ad-du'a wal khawf wal raja'u wat tawakkul. Na daga cikin ibada addu'a da tsoro da sa rai da dogaro, war ragbatu da kwaɗayi, war rahaba da jin razani, wal khushu'i da kankan da kai, wal khashyatu da jin tsoron Allah, wal inabatu da koma zuwa ga Allah, wal isti'anatu da neman taimakon Allah, wal isti'azatu wal istighatha. Bambanci tsakanin al isti'ana da al isti'aza da al istighatha. Al isti'ana wani abun amfani ne kake so ka jawo kanka, kana so ka ci jarabawa, kana so ka samu masu tagari, kana so ka samu jari, kana so kasuwancin ka yi kyau, wannan shine isti'ana. To ba a roƙan sa a wannan, ba a roƙan shi a gurin kowa sai Allah. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautatawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. A nan gurin irin wannan taimakon ba a neman sa a gurin kowa sai wa? Sai Allah shi kaɗai. Ba a roƙa a gurin malamai ko waliyai ko annabawa. A'a, a gurin Allah ake nema na irin abin da zai ja ma amfani, cin jarabawa ba wanda zai baka sa'a sai Allah. Lafiya ba wanda zai baka lafiya sai Allah. Arziki ba wanda zai baka arziki sai Allah. To haka ba a roƙon kowa irin wannan sai Allah. Isti'aza shine bala'i bai zo ba amma kana so kai roƙo a tare mashi, ba za ka roƙa Allah. Istigafa, kana cikin bala'i. Shi sa ga Maryam mahaifta ce wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Kaga lokacin bala'in bai zo ba sai ta amfani da kalmar isti'aza. Istigafa, a'a, kun samu problem din, kuna cikin kane kane, kuna cikin matsala. To da kuna cikin matsala ba wanda za ku roƙe ku daga matsalar nan sai wa? Sai Allah. Id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi'alfin min almala'ikati murdifina ko murdafin. In kana cikin musiba ba wanda zaka nemi taimakon sai Allah. Sahabbai suna cikin bala'i na yaki, amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su su roƙe shi ba, sai suka roƙi wa Allah. To sannan wadhabhu wan nadhr, haka in zaka yi yanka ana yin sa ne dan Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba jinin ne yake zuwa gurin Allah ba, zuciyar. To duk a wannan niyyar da haka duk abin da zaka yanka ya zama ka yanka shi dan Allah. Wan nadhru da bakance wa gairu zalika min anwa'il ibadati allati amara Allah biha, da koma bayan wannan na daga nau'o'in ibadu da Allah ya umarni da ita. Kullu halillahi ta'ala, dukkan su na Allah ne ta'ala. Wad dalilu, dalili akan wannan qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle masallatayya na Allah ne, kada ku kira kowa tare da Allah a cikin su. Shine almasjid. Wannan suka ce a'a, almasajid jam'i ne na almasjid, guraren yin sujuda. Da haka wuraren yin sujuda gaba ɗaya na Allah ne, kada ku kira wani Allah tare da Allah da su. Ma'ana ka ku kowa sujuda sai Allah. Shi sa idan kana malami ko kana waliyi ko kana shehi sai wani ya ma sujuda, in baka yadda ba ka masa faɗa kana zane shi, to matsalarsa ce, ba kai ka sa shi ba kuma baka soye ma ba. Amma in yayi ma ka ji a ranka ka ji daɗi kuma ka cancanci a ma sujuda, to daga nan kuma ka shiga matsala, ka mai da kanka Allah, ka fita daga da'ira ta addini. Allah ya sa mun gane. Faman sarafa minha shay'an li ghayri Allah, wannan abubuwan da na lissafa duk wanda ya karkatar da wani daga ciki zuwa ga wani Allah, fa huwa mushrikun kafir, ya zama mushriki, ya zama kafiri. Wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah ta'ala, wa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bi. Duk wanda ya kira wani Allah tare da Allah, wani abun bauta kuma bayan Allah, to la burhana lahu bi, bai da wata hujja akan wannan. Amma fa inna ma hisabuhu inda rabbi, sakamakon sai yana wajen ubangijinsa, innahu la yuflihul kafiruna, Lalle kafiri ba zai rabauta ba inda ya je da irin wannan aqida. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi cewa addu'a'u mukhul ibada. Addu'a ita ce ɓargon ibada. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, sai dai wannan hadisin da'ifi ne saboda Albani ya da'afa hadisin a cikin Sahihul Jami. Sai dai riwaya da take da inganci ita ce addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Kuma da wannan aka fassara wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Kala mun gane? Amma wacce riwaya ta addu'a mukhul ibada, wannan riwaya ce da'ifiya. Imam Tirmidhi kansa ai ya fada. Ya ce hada hadithun garibun min hadha alwajh la na'rifuhu illa min hadith Ibn Lahi'a. Wannan hadisin ya zo ta hanyar Ibn Lahi'a, wanda Ibn Lahi'a akwai iya mutanen da aka ware. Sai hadisi ya zo ta wannan hanyar a isnadin Ibn Lahi'a sannan ya inganta, kuma wannan baya ciki. Da haka wannan hadisin ya bai inganta ba. Shi sa wancan wanda ya tabbata shine wanda ya zo cikin Musnad da Imam Ahmad da kuma Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, hadisin An-Nu'man Ibn Bashir da ya ce addu'a huwa al-ibada. Addu'a ita ce ibada. To mu dage da yin addu'a, domin ya inganta hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da kuma Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad ta hanyar Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzala ce laisa shay'un akrama ala Allah ta'ala min ad-du'a. Babu abin da yake da girma a gurin Allah kamar addu'a. Shi yasa ce a cikin Al-Adab al-Mufrad din manzala ya ce man lam yas'alillah yaghdab alai. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi. Idan mun kalla hadisin Salman al-Farisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da kuma Hakim a cikin Mustadrak. Hakim a cikin Al-Mustadrak ya rawaito wannan hadisi, ya ce ingantacce ne akan sharɗin Bukhari da Muslim, sannan Zahabi mai muwafaqa. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce da wannan hadisin sanaduhu jayyid. Albani ma ya inganta hadisin. Manzo Allah ya ce inna la hayyim karimun yastahyi idha rafa'a ar-rajul ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran kha'ibatayn. Allah hayyun mai kunya ne, karimun mai karamci ne, yana jin kunyar mutum idan ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi ya dawo mai da hannun nan babu komai a ciki. Allah yana jin kunyar yaka. In dai ka roƙi Allah, to Allah maɗaukin sarki zai baka. Lala mun gane? Ila wannan gabar hadisin da za mu karanta shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Musa al-Ash'ari yake cewa kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, mun kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallama a halin wata tafiya. Fa kunna idza alauna kabbarna, sai zama idan muna yin sama a tafiyar, muna hawa, sai mu ringa Allahu akbar, Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ku jiyar da kawunan ku, ku jiyar da kawukan ku, irba'u ala anfusikum, ku jiyar da kawunan ku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ba kwa ji ku ba wai bebe ko wanda baya nan ba kuke kira, a'a, walakin tad'una sami'an basira, wanda kuke kira mai ji ne mai gani. Thumma ata alayya wa ana aqulu fi nafsi la hawla wala quwwata illa billah. Zala sai zo kusa da ni sai ina cewa la hawla wala quwwata illa billahi asirri. Faqala sai ya Abdullah ibn Qais, wannan shine suna Abu Musa al-Ash'ari, qul la hawla wala quwwata illa billah, ka ringa cewa la haula wala quwwata illa billah, fa innaha kanzun min kunuzil janna, taska ce daga cikin taskar aljanna. Aw qala, ko kuma cewa yi ala adulluka ala kalimatin hiya kanzun min kunuzil janna, ya ce bana nuna ma zuwa ga wata kalma ba wacce taska ce daga cikin taskar aljanna. Sai ya ce masa la haula wala quwwata illa billah. Ana so ka ringa zikiri da wannan la haula wala quwwata illa billah. Mun gane? Hadisi akan addu'a suna da yawa, amma dai mu je annau'u Thani min anwa'il ibada, al-khawf.
Jin tsoro nau'i na biyu daga cikin nau'in ibada shine jin tsoro. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, mawallafin littafin sai ce jin tsoro ibada ne. Ba a so ka ji tsoron kowa sai wa? Sai Allah. Ba a jin tsoron shaidani, ba a jin tsoron kowa, Allah ake tsoro. Wa dalilul khawfi, dalilin ka ringa jin tsoron Allah, Allah ce fala takhafuhum wa khafuni.